Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwa al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar da shirin domin sanin halin da duniyar tamu take ciki. A yau za mu fara da jaridar La Nouvelle Expression, inda shafin da ta rawaito ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana cewa dole ne hukumomin ƙasar Kamaru su gaggauta sakin magoya bayan 'yan adawa 36 da ake tsare da su ba bisa ka'ida ba na tsawon shekaru 5, saboda suna amfani da 'yancinsu na gudanar da taro cikin lumana da kuma kawo ƙarshen tsare su ba bisa ka'ida ba a ƙasar. Jaridar La Meteo a nata shafin ta rawaito a ranar 22 ga watan Satumba a birnin Bertoua da ke gabashin ƙasar Kamaru, ma'aikatar tsaro ta jagoranci wani taro tare da hukumomin gudanarwa da jami'an ELECAM. Kuɗaɗen da gwamnati ta bayar don gudanar da zaɓe ya tabbatar da cewa an yi dukkan shirye-shirye domin gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Jaridar Abidjan.net a nata shafin ta rawaito cewa shugaban Senegal ya buɗe ajandarsa da ganawa da wakilin Alassane Ouattara a taron Majalisar Ɗinkin Duniya a yayin da ya isa birnin New York a ranar 21 ga watan Satumba 2025 don halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80. Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya fara shirinsa a hukumance tare da manyan masu sauraren diplomasiya. Jaridar Mali.net a nata shafin ta rawaito bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai, Laftanar Kanar Assimi Goita ya ba da shawarar samun 'yancin kai, haɗin kai da sake fasalin Mali kura. A yayin bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai, shugaban riƙon ƙwarya Janar Assimi Goita ya sanya kare martabar ƙasa da haɗin kan al'umma a tsakiyar saƙonsa ga al'ummar ƙasar. Jaridar TRT Hausa a nata shafin ta rawaito Nijar da Mali da Burkina Faso sun fita daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Ƙasashen uku sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa inda suka ce ba su amince da ikon kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke zaune a birnin Hague ba. Jaridar RFI Hausa a shafinta ta rawaito 'yan bindiga sun sako mutane 40 bayan sulhu da mahukuntan Katsina. Akalla mutane 40 da aka yi garkuwa da su ne suka shaƙi iskar 'yanci a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina bayan tattaunawa tsakanin ƙasurgumin ɗan bindigar daji Isiya Kwashen Garwa da mahukuntan jihar, inda yaran 'yan ta'addar suka miƙa mutanen ga hukumomin jihar. Sai kuma jaridar DW Hausa a nata shafin ta rawaito mata sun ja ɗamarar neman mukamai a Najeriya. Ƙungiyoyin mata sun yi maci a Najeriya domin gabatar da buƙatar su ta neman ƙarin kujerun da za su yi takara don samun mukamai a siyasar Najeriya da suke koke an bar su a baya sosai. Jaridar TRT Hausa a shafin nata ta rawaito Majalisar Wakilan Najeriya ta ce tana tare da Tinubu 100% domin ciyo wa Najeriya bashi. Ya bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewa duk wani bashi da za a karɓa a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu za a karɓe shi cikin gaskiya, ɗorewa kuma daidai da tsarin bashi na matsakaicin lokaci na Najeriya da kuma bin ƙa'idojin duniya. Jaridar Hausa Bakwai a shafin nata ta rawaito ƙasashe 52 daga cikin 54 na nahiyar Afirka sun riga sun amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, in ban da Kamaru da Eritrea. Jaridar Aminiya a shafin nata ta rawaito cewa Faransa ta amince da 'yancin ƙasar Falasɗinu a hukumance. Lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen 'yancin Gaza tare da sakin sauran Isra'ilawa 48 da Hamas ke garkuwa da su. To madalla masu kallo, muna tare da Maimuna Abdullahi, 'yar jarida kamar yadda kuka sani a tashar Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. In Allah ya so yarda, tare da ita za mu tafiyar da wannan zaure a wannan rana. Hajiya Maimuna, barka da wannan lokaci.
Barka Abdulaziz Garba, masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mu Zagaye Duniya.
Madalla, kai tsaye da insha Allah za mu fara jaridar TRT Hausa, labarin da dai ya karaɗa ina ga kusan ko ina, wanda kuma yake da matuƙar muhimmanci, inda wato ta bayyana cewa Niger da Mali da Burkina Faso sun fita daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Ƙasashen uku sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa, inda suka ce ba za su amince da ikon kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke zaune a birnin Hague ba. To wannan sanarwar, Maimuna Abdullahi, kamar yadda muka sani, ta biyo bayan wannan zaman da suka yi ko tsakanin su ya su ministocin shari'a, musamman a wato ƙasar jamhuriyar Niger, musamman a birnin Yamai, wanda a nan ne suka kaddamar da wannan wato ainihin mataki, kuma matakin da ya yi aiki ne a jiya, wanda kuma in kika duba dama shekara guda ne bayan ajiye wannan takarda ko sanarwa Majalisar Ɗinkin Duniya wannan wato ainihin fayil ɗin zai fara aiki. In ka duba waɗannan ƙasashe dama tun da daɗewa sun kafa wato ainihin adakar su, akalla su uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, ta yadda za su gudu tare kuma su tsira tare. Yau kuma gashi sun fice daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC, kuma sun ba da hujjojinsu masu ƙarfi kwarara, duba ga cewa ga dukkan alamu wannan kotun tana wato da wariya kuma tana nuna son kai da son zuciya akan hukunce-hukuncen da take yi na yau da kullum. Me za ke cewa akan wannan ficewan da suka yi, Maimuna Abdullahi, daga wannan kotu ta hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa?
Madalla Abdulaziz Garba, a gaskiya wannan labari na ƙasashen Sahel guda uku, jamhuriyar Niger, Mali da kuma Burkina Faso, wanda a jiya ne suka sanar da ficewarsu daga wato kotun ICC na manyan laifuka na ƙasa da ƙasa kenan na duniya, wanda a jiya a ƙasar jamhuriyar Niger muka ga cewa ministan shari'a Alhaji Aliyu Dauda shine sanar da wannan dai wato ficewarsu, wanda suke ganin cewa wannan kotu na aiki ne wato ta mulkin mallaka, wanda hakan suke ganin cewa a gaskiya bai dace da tafiyar da suke yi ba. Suna ganin cewa a duk halin da suke ciki, wannan dai ƙasashe guda uku kowa ya san cewa suna dai mulkin soji ne, wanda ake ganin cewa a halin da suke wato juyin mulkin da suka yi a ƙasa bai daidai ba. To ka gani a hakan ana ganin wasu suna ganin tafiyan su bai zai taɓa aikata, bai zai taɓa tafiya daidai da sauran mutane ko kuma da sauran wasu abubuwan da ya shafi dukkanin Faransa ba. To kaga a hakan ne su ma suka ga cewa halin yanzu kotun ICC ba ta aikata komai, ganin cewa kuma a inda suke tafiya tare ba za su taɓa samun wato ci gaba da kuma abin da suke buƙata a wannan ba. Shine dole ne ya kamata su fice daga wannan kotun, ganin cewa sun samu 'yancin kansu da kuma yin abin da suka ga dama. Domin idan muka duba muka gani yadda suka yi bayanin cewa kaga kotun ICC na ɗaya mulkin mallaka take yi, kuma in an ce mulkin mallakan nan waye, kowa ya san cewa duk suna da hannu ne da wato ƙasashen wato nahiyar Turai, wanda cewa sun ga abin da wasu ƙasashen ɗin suke yi musamman na nahiyar Afirka ba su amincewa da su, ko kuma mu ce ma yankin Sahel, wanda mun ga cewa sun fice, wanda suka haɗa kawunan su guda uku, ƙungiyar AES, sun ga cewa halin yanzu ba sa buƙatan su, sun fice daga ECOWAS, gashi yanzu kotun ICC su ma a hakan sun fice. To ka gani mu muna ganin abu ne wato mai kyau ga ƙasashen mu na nahiyar Afirka da dukkanin su za su mayar da hankali su haɗa kawunan su kamar yadda waɗannan ƙasashe guda uku suke haɗa kansu domin ganin cewa sun samu abin da suke buƙata a ƙasashensu. Mun ga waɗannan ƙasashen yadda suke samun ci gaba a ƙasashensu da dama tun da dai suka yi wannan juyin mulki. Waɗannan ƙasashen da ake ce wato suna mulkin soji ne, wanda wasu da dama ana ganin akwai tafiya wato tafiya mai kyau da kuma samun ci gaba. To ka gani ya kamata akwai wasu abubuwan ne su janye da Turawa domin ganin cewa an samu ci gaba mai ɗorewa, domin ganin cewa yadda ta'addanci ya yi ƙatutu a wannan yankunan, amma halin yanzu ana ganin cewa ana samun sauƙi, ana samun ci gaba. To kaga abin da ake buƙata ne a koda yaushe ga ƙasashen Afirka, kar a ce za a dawwama ne kaɗai da ƙasashen nahiyar Turai, ganin cewa ko kuma dukkanin abubuwan da Turawa suka mallaka, ganin cewa za a iya samu gaba, ba lallai shaida su za a samu ci gaba ba.
Kai mu da kanmu idan mun yadda da juna, an amince da juna, za a samu abin da ake buƙata.
To idan kotun tasu ta kafu, misali ta kafu ta yi tasiri, Maimuna Abdullahi, kada mu manta akwai wasu da yake dama a da tun can mambobin wannan kotun ta ICC sun kai 125. Ka duba dama babu ainihin Amurka ba ta nan mamba, kuma ita ma ƙasar Rasha ba ta nan mamba, su Isra'ila da sauransu duk ba sa nan mamba, su China kin ga ba sa nan mamba. To amma in kika duba kuma ƙasar Rasha misali tana da alaka mai ƙarfi har ila yau da waɗannan ƙasashe uku, Mali, Niger da Burkina Faso. Kuma har ila yau Vladimir Putin yana da wannan sammaci a kansa na kotun ICC, kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasar ƙasa. Idan alal misali wannan kotun ta yi tasiri, Maimuna Abdullahi, ya kike ganin waɗannan ƙasashe uku za su yi da Vladimir Putin a halin yanzu?
Eh to, kaga koma me zai iya faruwa a wannan lokacin, domin a yanzu ba za mu yi mu ce ko kuma mu yi harsashen abin da zai iya faruwa ba. Kasancewa za su iya yana cikinsu, amma su ba za su iya su kasance tare ba. Zai iya mai yiwuwa ne hakan, domin ba dole ba ne kamar da za su iya ba su a tare da shi amma ya kasance shi ma bai ciki ba. Zai iya kasance yana cikinsu, amma za su san irin tafiyan da za su yi, ko kuma zuwa gaba ka ga cewa su ma sun janye da shi, kasancewa ba za su suna nan da shi, shi yana cikin wannan kotu ko kuma yana da alaka da abin da ya hada da su ba. To kaga koma me zai iya faruwa, domin na ga cewa waɗannan ƙasashen guda uku akwai wato ilimin tafiya a ciki.
Fahimtar juna ko?
Akwai fahimtar juna da kuma sun san abin da suke so suka saka a gaba, suna da yanayi wato salo iri daban-daban yadda suke janyewa daga dukkanin abubuwan da ba sa buƙata. To kaga koma me zai iya faruwa da ƙasar Rasha tare da wato Vladimir Putin.
Za mu ci gaba da RFI Hausa, inda shafin da ta ce 'yan bindiga sun sako mutane 40 bayan sulhu da mahukuntan Katsina. Akalla mutane 40 da aka yi garkuwa da su ne suka shaƙi iskar 'yanci a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina bayan tattaunawa tsakanin kasungumin ɗan bindigar daji Isiya Kwashen Garwa da mahukuntan jihar, inda yaran ɗan ta'addar suka mika mutanen ga hukumomin jihar. Me za ke cewa akan yarjejeniyar da har ila yau ke tsakanin wannan jiha da 'yan bindiga, wannan jiha ta Katsina? Wasu da har ila yau suna ganin ba daidai ba ne ko yarjejeniya ko in ce tattauna ko yin sulhu da wato 'yan bindiga ko 'yan ta'adda. Me za ki faɗi akan wannan? Wato ga duka alamu ana ganin ci gaba ko suna amincewa da wannan yarjejeniya da wannan jiha ta Katsina, tunda har suna iya sako waɗanda dama suka yi garkuwa da su tun tsawon lokaci. Me za ki faɗi, wani tsokaci za ki kai, Maimuna Abdullahi?
Eh to, tsokacin da zan yi akai, a kodayaushe muna ganin yadda 'yan bindigan nan suke fito ko kuma ake tafiya ke tattaunawa da su, yadda kuma suke cin karensu babu babbaka, wanda bai yi daidai ba. Domin a gaskiya babu yadda za a yi a ce ɗan ta'adda a ce an zauna an tattauna da shi zai ba da dokokinsa yadda yake so a yi tafiya. Ina tsammani al'umma ko kuma na ce farar hula ko kuma jami'an tsaro su ne za su yi su ba da dokoki game da jami'an wato da 'yan ta'adda. Amma haka ya sha bamban da waɗannan na ƙasar Najeriya. Sai mu ga cewa abin yana da na renin hankali. A kodayaushe za a je a ce an yi sulhu da 'yan ta'adda, an je an yi zaman tattaunawa da su, amma a kodayaushe za ka ga cewa sun sake komawa gidan jiya. Wanda kuma haka wasu suna ganin cewa bai dace ma a yi zaman tattaunawan da su ba. Domin me sa? Ni ina ganin cewa akwai renin hankali da yawa. Mutum ne za a iya ce ko kuma 'yan ta'adda ne an zauna da su an tattauna, sun kashe mutane da dama, a zo a ce an yi musu afuwa gami da abubuwan da suka yi, kashe kisan da suka yi na al'umma, rayuka nawa suka kashe ba a sani ba. An zauna ce an zauna ana dariya da su, wani dariya za a yi da su? Ni a gani na afuwa, domin me sa an riga an ce ko Alkur'ani an ce wanda ya kashe ka kashe, wanda ya kashe shi ma a kashe shi.
Haka ne.
To amma yanzu an jawo su jiki, an zauna da su, a ce har su sake ba da ka'idoji abin da ya kamata su yi, abin da ya kamata wai fararen hula fa su yi. Talakawa ne fa suke ba, suna ba ma al'umman gari abin da ya kamata su yi, dokoki, wanda kai kaga hakan nan ai bai zai taɓa yiwuwa ba. Za ce 'yan ta'adda su suke ba ma al'umman jihohi ko kuma na ce 'yan ƙauyuka dokoki, bai yi daidai ba. A gaskiya ni kam wani zaman da ake tafiya ko da yaushe a je a yi da sunan ko kuma wani sulhun nan, gaskiya bai yi daidai, ni kam bai wucewa a kaina. Ya kamata a jabiriki a san abin da ya kamata a yi. Za ka ga yau idan mutum ya fito ya maganan da ba shi kenan ba, ya aikata ko kuma abin da ba shi kenan ba, wanda bai taka kara ya karya ba ma, sai ka ga cewa an je an kamo shi an yi Hukunta shi daidai da abin da ya ko kuma ma fiye da abin da bai aikatan ba an yi masa. Amma 'yan ta'adda ba a yi musu wannan, sai kaga kamar rarrashin su ake yi. To yanzu sun kama sun ko kuma ce sun sake mutane da kusan 40 ko da suka sake. To Da suka sake.
40.
To a kodayaushe haka nan suke sako su, suna da yawa, sun fi haka, sun fi hakan. Amma za ka ga cewa domin renin hankali ba za su taɓa sako su dukkaninsu ba a lokaci guda ba. O'o, sai idan an je an yi sulhu za a sako ɗan ƙalilan, a ce an sako su. To me yasa ba za su sake su duka ba idan har an yi sulhu, an yi zaman tattaunawa, an samu mafita ko kuma an ƙulla yarjejeniya a tsakaninsu? Wannan kaga renin hankali ne, yawo suke da hankalin al'umma. Ya kamata gaskiya jami'an tsaron ƙasar Najeriya ko kuma na ce mahukunta su san abin da za su yi da wato 'yan ta'addan Najeriya. A kullum muka rahotannin Najeriya suna zuwa mana wanda ba ma jin daɗin su, wanda kuma al'umman ƙasar su ma bai musu daɗi. Ya kamata a san me ya kamata a yi domin an samu mafita, an samu kuma zaman lafiya a jihohin da wato 'yan ta'adda suka addabe su.
Tunda yin sulhu da su ba lalle ne yi tasiri ba taki fahimta yadda na wato ainihin fahimta, me ya fi cancanta gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wannan
Gwamnati ta ɗauki mataki, munanan matakai kawai wajen yaƙan su kawai, domin a kodayaushe mu muna magana ya kamata gwamnati ta daina fitowa tana maganan cewa za ta kai musu hari ko kuma akwai shirin da take musu.
wajen yaƙa 'yan ta'adda?
To kaga idan har sun bayyana cewa akwai shirin da suke yi, su kan mahaukata ne da za su zauna a yi shiri a kansu? Dole ne idan yau sun ji cewa gwamnati ta ɗauki ko kuma tana shiri a kansu, za su bar wannan dajin su koma wasu dajukan ɗin domin ganin cewa sun ci gaba da ayyukansu kamar yadda suke buƙata. To kaga amma idan da suna shuru kawai su je su aiwatar da aikinsu ne, to abu za a iya samu mafita ko kuma za a iya samu a kawo ƙarshen su. A kodayaushe za ka ji cewa suna shirin cewa an zuba 'yan jami'an tsaro ko kuma ana shirin kai musu hari, ba za su taɓa zama ba kuma ba za taɓa samun nasara a kansu kamar yadda ake buƙata ba. Ya kamata kamar da su ma 'yan ta'addan suke shigowa al'umma, wani zaka ga cikin dare ko kuma da ranar tsaka, su ma a kai musu harin haka kawai shiru cikin lumana. Ina ganin haka ne zai fi dacewa da su.
Za mu ci gaba da DW Hausa shafinta, ita ta ce mata sun ja ɗamarar neman mukamai a Najeriya. Ƙungiyoyin mata sun yi maci a Najeriya domin gabatar da buƙatar su ta neman ƙarin kujerun da za su yi takara don samun mukamai a siyasar Najeriya da suke koke an bar su a baya sosai. Maimuna Abdullahi, mece ce mahangarki? Kin kasance jarida, to wala Allah kina daga cikin masu ra'ayin tsunduma cikin siyasa ko? Me wani irin tsokaci da ke ko mece ce mahangarki misali game da yadda idan aka tsinci mata da yawa a cikin sha'ani na siyasa biyo bayan matasa, domin wasu matasa ma ana barin su a baya, to amma mata ma suna taka muhimmiyar rawa in kika duba a wato ainihin duniyar siyasa ga duk ƙasashe, musamman ƙasashen nahiyar Afirka.
Sosai.
Me za ki faɗi akan wannan al'amari?
Eh to, abu ne mai kyau
Suna kira ne akan cewa an bar su a baya ko ba dama mafi akasari tare da su.
da a ce sun kasance a cikin siyasa mata, domin yau idan muka ce mata iyaye, kowa ya san cewa iyaye ne na al'umma baki ɗaya. Kuma idan gurin da aka ce idan da mata, guri ne da yake kyau, abu ne da yake kyau idan an ce da mata a wannan wurin, musamman ma kamar harkan siyasa. Kaga yadda wato mata sun fi jan ra'ayin mutane, sun san yadda za su jawo hankalin al'umma maza da mata, ko kuma a bibiyi musamman kamar jam'iyyar da ake buƙata. To ka gani idan an ce ana damawa da su, ana iya a samu ci gaba ta ɓangaren da ake buƙata. Za ka ga a yayin ko kuma siyasa da dai sauransu, idan ana ɗaukan mata sai ka ga cewa ba a saka su a wato kujerun da ya kamata a saka su, ana barin su a baya kamar yadda suka bayyana. To ta yaya ake hakan? A yayin da musamman kamar da ake yaƙin neman zaɓe, a wannan lokacin suke da amfani, domin sun san za su ja al'umma, su ja ra'ayoyin mutane domin su karkata jam'iyya ɗaya, wanda ko kuma za ka ga cewa wannan jam'iyyar ita ce za ta samu ci gaba ko kuma za a zaɓi wannan jam'iyya. To da zaran kuma an samu abin da ake buƙata sai a saka su a gefe, ba a taɓa ba su kujerun da ya dace da su, a bar su a ƙasa.
Wanda kuma hakan bai dace ba. To kun gani, idan kamar yau sun fito a ƙasar Najeriya, ya kamata, domin yau kamar da muke magana kamar 'yan ta'addanci da dai sauransu, idan akwai mata, wasu abubuwan ne, akwai wasu abubuwan da maganganun da ya kamata za su dinga gaya ma hukumomi ko kuma dai waɗanda suke da hannu da shuni a gefen su cewa ni fa a nawa ra'ayin ya kamata a yi haka, ga hanyar da ya kamata a bi domin ganin cewa mun magance matsaloli kaza. To ka gani, to kon iya ce ma ƙasar Najeriya suna ma iya ƙoƙarin su.
Na shi kenan wani lokacin shawarar su ma ta kan yi tasiri sha'anin siyasa.
Shawara sosai mata Shawarwarin mu takan tasiri sosai, musamman a duk inda aka ce akwai wato a cikin gwamnati da dai sauransu. Zaka ga cewa shawarwarin idan har an ɗauka, wallahi tana tasiri. To ka gani, abu ne da mai kyau wanda muke iya mu ce Allah dai taya ya taimaka, domin mata kam iyayen al'umma ne. Idan kuma akwai guri mata na waje, zaka ga wannan wajen yana kyau.
To, za mu ci gaba da TRT Hausa shafin ta, ita kuma ta ce Majalisar Wakilan Najeriya ta ce tana tare da Tinubu 100% domin ciwo wa Najeriya bashi. Ya bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewa duk wani bashi da za a karɓa a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu za a karɓe shi cikin gaskiya, ɗorewa kuma daidai da tsarin bashi na wato matsakaicin lokaci na Najeriya da kuma bin ƙa'idojin duniya. A kwanakin baya-baya ne mai ba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu shawarwari ya fito shi ma ya yi nashi tsokaci ko kira akan cewa lallai za a samu sauyi, musamman ɓangaren kayayyaki a can wato ƙasar tarayyar Najeriya, za a samu raguwar wato raguwar farashi a wannan ƙasa ta wato ainihin tarayyar Najeriya, kuma ya ba da tabbacin hakan. Yau kuma gashi wannan labari yana bayyana cewa wakilan Najeriya dai, wakilan wato ainihin wakilan majalisa a Najeriya yana tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu insha Allah akwai bashin da wannan gwamnatin tasa za ta ɗauka. Kuma muka duba muna ba karo na farko ba ne da wannan bashi take da wannan kasa take ɗaukar bashi shuka. Kuma kika duba halin da ƙasar take ciki biyo bayan tsadar rayuwar da ake fuskanta da taɓarɓarewar tsaro, ga talakawa ko da yaushe suna kokawa. Yau idan kuma aka waye gari aka sake tabbatar da cewa bashin an ɗauka, ko ita wannan majalisa ta dattawa ta riga da ta amince an ɗauki wannan bashi, ya yake ganin wannan wato ainihin al'amarin zai kasance idan kika yi duba da halin da ƙasar ke ciki a yanzu?
Eto, mun ji yadda bayanin da kakakin wakilai Dr. wato Abbas Tajudeen ya fito yake bayanin cewa suna tare ne da wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu 100% kan wato ɗaukan bashi, wanda suke ganin cewa zai iya rage wato harkar tsadar rayuwa a wannan ƙasar. Ba karon farko ba ne muke sauraron haka. A kodayaushe zaka ji cewa shugaban ƙasar Najeriya ko kuma shugabanninmu na nahiyar Afirka baki ɗaya sun je sun ciyo bashi domin rage raɗaɗin wato ƙasashenmu na nahiyar Afirka, wanda kuma hakan zaka ga cewa babu abin da yake canjawa. Babu, sai dai kaga cewa ma an sake ƙara mana, an yi hauhawar farashin abubuwa da dai sauransu. Zaka ga cewa an ƙara haraji, a ce bayan shekara guda sai a ce ana so a maido da bashin da aka ɗauka, wanda mu ba mu ci ba, amma za ka ga cewa ta mu ne za mu biya waɗannan basussukan. A kodayaushe muna saurarin hakan nan. Zaka ga yanzu, kamar yanzu idan har dai sun je sun ciyo bashin ɗin, nan da shekara ɗaya zaka samu labari ko kuma rahoton cewa ana buƙatan ƙara haraji domin maido da bashin da aka ɗauka na a shekarun bayan da suka wuce. To kaga haka bai dace ba. A kodayaushe muna kira, akwai abubuwan da ya kamata su bi domin ganin cewa sun ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasarsu, ko kuma idan har sun ɗauki basussukan ɗin, su yi amfani da waɗannan kuɗaɗen ɗin ta hanyar da mu kanmu talakawa za mu ci. Ba hakan suke yi ba. A kodayaushe sai su bar al'umma, ko kuma na ce talakawa, da matsaloli. Bayan shekara guda za zuwa ƙara mana haraji, za a ƙara man fetur, za a ƙara, za a hauhawar farashin kayan abinci da dai sauransu, da cewa ana buƙatan a biya basussuka, wanda hakan bai dace ba. Gaskiya ne kan bana ra'ayin cewa ana nan 100% musamman da ƙasar Najeriya, yadda al'umma suke kuka, babu kwanciyar hankali, babu su abinci, komai yayi tsada, tsadar rayuwa a wannan ƙasar ɗin. Gaskiya bai yi ba. Wanda suke cewa suna bayan shi, musamman shi wannan kakakin da ya fito Abbas Tajudeen yake maganan cewa suna bayan Bola Ahmed Tinubu, su suke cin waɗannan kuɗaɗe. Dole ya ce yana bayan shi, dole ya goyi bayan shi, domin su suke ci, ba talakawa ba ne suke ci.
Bayan haka ne za a iya kira A matsayin shi na jami'i kan dole ne zai fito ya ce suna bayan Bola Ahmed Tinubu 100% da ciwo bashin da zai yi domin ganin cewa an haɓaka tattalin arziki.
Kuma aikin shi ne a matsayin jami'in gwamnati.
A gaskiya talakawa, ko kuma na ce mu, ba mu ra'ayin wannan, ba mu ra'ayin wannan. Domin me yasa? A tausaya ma talakawa, a dinga tausaya musu, a san me ya kamata a yi, a san me ya kamata za a ciyo domin haɓaka tattalin arzikin ƙasashe, musamman ƙasar Najeriya. A duba a ga yadda za a samar musu da zaman lafiya, kwanciyar hankali da rashin wato da tsaron da ya addabe su a wannan ƙasashen. Shine kaɗai matsalan al'umman ƙasar Najeriya. A bar su da wannan shawaran da zan bayar kenan.
Kowace ƙasa Misali kika duba, musamman na Afirka, suna fuskantar wannan wato ƙalubale, musamman na durkushewar tattalin arziki ko kuma rashin kuɗi a baitun malin gwamnati, a asusun wato gwamnati.
Sosai.
Me yafi cancanta, Maimuna Abdullahi, ya kamata wato gwamnatoci a nahiyar Afirka su kada mu ta'allaka iya tarayyar Najeriya? Me yafi dacewa a yi idan aka fuskanci wannan ƙalubale, alal misali, ba tare da an ciwo bashi ba da sauransu? Domin mafi akasari suna ciwo bashi ne saboda ana gani kamar gazawa ce ko babu yadda ita wannan gwamnati za ta yi ne na ɗaukar waɗannan bashuka, imma tarayyar Turai ko a manyan bankuna.
Eto, kamar yadda na yi Na yi bayani ɗazu, nake cewa akwai hanyoyi da daman da ya kamata a ce za a iya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa idan an ga cewa komai ya durƙushe da dai sauransu.
Kamar misali?
Ba sai lallai an je an ciyo bashi, musamman ma a ƙasashen nahiyar Turai. Za ka ga cewa idan har an ba da bashin nan, bashin da suke bayarwa da ruwa, kuɗin ruwa suke karawa. Za ka ga cewa kowane shekara waɗannan kuɗaɗen kamar haihuwa suke yi. A kodayaushe ana wannan kuɗaɗen suna haihuwa, wanda yake kai ga da ƙyar ne ake iya biyan bashin ɗin. To ka gani, idan amma an tahallaka akan arzikin da muke da shi, muna da wato tattalin muna da albarkatun ƙasashe wanda ya kamata a ga cewa an ɗauke su da mahimmanci, ba ma ɗaukan su da mahimmanci.
Albarkatu.
Kaga misali a nan ƙasar Kamaru, rashin sarrafa su da kuma wato ganin babu mahimmanci na ƙasashenmu.
Mafi akasari rashin sarrafa su ne.
Ka gani, musamman ka ga nan muna da kuma gonakin na shinkafa, amma waɗannan kamar ta shashin Bamenda da dai sauransu da arewacin ƙasar Kamaru, arewa mai nisa, amma ba a ɗaukan waɗannan abubuwa da mahimmanci. Sai a ga cewa an fi son kamar shinkafa na ƙasashen Turai na waje wanda zai shigo. To amma idan mu da kanmu za mu iya mu nemi abubuwa ko kuma abubuwan da ya kamata mu sarrafa su da za a gyara ya zama na kamar dai da ƙasashen Turai, to kaga a wannan lokacin din dole ne za a ce an samu wato an farfado da tattalin arzikin wannan ƙasar da ba a ce an shigo da wasu kayayyakin abinci ba.
Haɓakan
To amma idan har za a shigo da su, kaga dole ne za a iya ce za a nemi kuɗi wanda za a iya fita da su kayayyaki, a fito da kayayyaki daga ƙasashen Turai. To ka gani, ba mu da wannan ƙarfin, dole za karkata kuma ƙasashen nahiyar Turai domin ɗaukan basussuka. A gaskiya ya kamata mu dinga ɗaukan Yawwa, a ce ana roƙo, a koma ana roƙo, ana kuka domin a ba da kuɗaɗe.
Ko kuma bankin ba da lamuni. To insha Allah za mu ci gaba da Aminiya, inda nata shafin ta ce Faransa ta amince da 'yancin ƙasar Falasɗinu a hukumance. Lokaci ya yi da ya kamata a kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare da sakin sauran Isra'ilawa 48 da Hamas ke garkuwa da su. Maimuna Abdullahi, wani tsokaci zaki? Kada mu manta jiya kai taro ko na Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman a New York, can wato ainihin Amurka, wanda shugabanni da yawa sun halarta, kuma shugaban Faransa dama shi tun bayo ba dama ya alkawari zai buga hannu akan teburi, za a amince domin a amince da wannan ƙasa ta Falasɗin a matsayin ƙasa mai cike da 'yanci. Wani tsokaci zaki akan tukunna wannan taron da aka yi jiya, karo na 80 ko a Majalisar Ɗinkin Duniya?
To, wannan taron ne da muke jira, wato da muka daɗe muke jira, a gaskiya mun saurari labari mai daɗi yadda zan faɗa, domin idan muka duba muka gani daga cikin ƙasashe 54, ƙasashe 52 ne suka amince da wannan ƙasar a matsayin ƙasa wato mai cin gashin kanta wanda a nahiyar Afirka, wanda muke gani daga cikin biyun dai ƙasar Kamaru da kuma Eritrea, waɗannan ƙasashen guda biyu ne kaɗai muka ga ba su fito sun bayyana ko kuma sun amince akan hakan ba.
A nahiyar Afirka fa.
To ka gani, tun da dai mun samu Ƙasa, wato ƙasashe wanda suka fi rinjaye da dama, 52 kan ai su suka fi rinjaye, wannan bai damu al'umma ba. To kuma muna fatan cewa hakan zai wato zai ɗore, da kuma abin da ake buƙata, kamar da ake cewa ya kamata a ce an kawo ƙarshen buɗe wuta da dai sauransu, an samar ma ƙasar wato kwanciyar hankali da zaman lafiya. Abin da muke buƙata kenan. Mun ga yadda ƙasar Faransa ita ma ta fito, ita ma ta fara tun farko, ita ta fara bayyanawa a matsayin wato ta amince da wannan ƙasar a matsayin wato ƙasa mai cin gashin kanta kenan, ƙasar Palestino. To kaga abu ne mai kyau wanda muke fatan cewa hakan kuma zai ɗore wannan, musamman ma kamar yadda mun ga cewa al'umma da dama sun rasa rayukansu tun wanda lokacin da aka fara wannan yaƙi a watan Oktoba 2023. Kaga cewa al'umma da dama sun rasa rayukansu, wasu kuma sun bar muhallansu, wayansu zaka ga cewa ba su da komai. Kai kan dai ƙasa ɗin ma gaba ɗaya yanzu komawa baya ta yi. Wanda kuma muke kira da wato ƙasashen nahiyar duniya baki ɗaya da su fito da za su taimaka su sa hannu a wannan ƙasar domin maido da shi kamar da ta kasance a can baya. To kaga abu ne da muke jira, wannan taron da ya kasance taro karo na 80 wanda aka gudanar domin ganin cewa an samu mafita da kuma zaman lafiya a ƙasar Palestine.
Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, kada mu manta, yana ɗaya daga cikin biyo bayan shi Vladimir Putin. Shi ma kada mu manta ita wannan kotun ta ICC ko CPI tana zargin shi da aikata wato kisan kiyashi tun ranar 7 ga watan Oktoba 2023 a can wato ainihin zirin Gaza. Idan kika duba muna Abdullahi, ko da wannan hukunci ko in ce wannan matakin da wasu ƙasashe suka ɗauka Majalisar Ɗinkin Duniya na amincewa da ƙasar Palestine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, me yafi cancanta, me yafi dacewa ya kamata a yi wa wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu akan aikin wato aikata abubuwan da ya dinga yi na kin karawa kakkashin mutane, musamman fararen hula da ƙananan yara a can wato zirin Gaza? Wani mataki ya fi cancanta a ɗauka ko da wannan matakin na shugabanni ya yi tasiri a Majalisar Ɗinkin Duniya?
A gaskiya matakin da ya kamata a ɗauka a kan wato wannan firaminista na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, ya kamata a ɗauki mataki, tsatsauran mataki a kan shi, musamman ni kan da ta ni ce ma bille shi za a yi kawai, domin an ce wanda ya kashe a kashe.
Saboda ya aikata kisan kai.
Rayuka nawa ya kashe? Shi ran shi ɗaya, al'umma nawa ne, dubu nawa ya kashe a ƙasar Palestino, sanaji mutane da dama. To kaga ba ya fi a irga shin nan kawai abin da ya kamata ne kan wani tsayar da shi akan wai shari'a, an kai shi kotun wato ICC da sauransu. Ni kan a gani na bai kamata dai a ce har ila yau a ce an tsayar da shi ana wai wani yanke masa.
Kuma zargin kika duba ya tabbata ko zargin da shugabanni ukun nan suke, Mali, Niger da Burkina Faso, akan cewa kotun ba ta aiki kamar Domin kika duba Gbagbo An yanke mishi hukunci, kuma kisan da ya koda a hakan ne hukuncin ya tabbata kan shi, kisan da al'ummar da ya kashe adadin su bai kai na Prime Minister Isra'ila ba.
Sosai. Sosai. Ba ta aikinta kamar yadda ya kamata. To ka gani sosai. Hukunci. Adadi nawa ne to amma shi gashi yana zaune suna nan.
Har ila yau ba kamo shi ba.
To ka gani, a gaskiya ni kam ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka a kansa na kashe shi ne kaɗai zai iya ce za a iya ce al'umma musulmin duniya gaskiya za su ɗan huce takaicin da wato aka aikata a ƙasar Falestinu. Domin a gaskiya duk abin da za a ce za a ɗauka yanzu, ko kuma a ce za a yanke masa hukuncin gidan yari shekara kaza ɗari wai kaza, duk wannan bai taso ba. Ni dai kawai ni kan da wannan hukuncin za a ɗauka masa zai fi dacewa da shi kaɗai, domin dama an ce wanda ya kashe a kashe shi. To shi nawa rai, nawa rayuka nawa ya kashe? Kawai ni hukuncin da nake so a ɗauka.
Sama da dubu cikin shekaru 2.
To ba irgawa. Cikin shekaru 2.
Sama da 60,000.
To da dama sun rasa, za ka ga cewa wasu yanzu hakan nan babu kafafuwa, wannan an yanke wannan hannu, ba kaza, sun rasa ayyuka, komai nasu, jin daɗi a rayuwa, kai rai ɗaya. Bai yi ba.
To amma idan ka duba kuma akwai kiran da shi mai magana da wato ministan harkokin wajen ƙasar Faransa Jean Noel Barrot, akwai kiran da ya yi akan cewa abin da ma ya sa wato al'ummar ƙasashe, musamman ƙasar Faransa, ta amince da ƙaddamar da wannan Palestine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba don komai ba ne saboda Suna so a bayan a wanke shi, suna so wato ya zama cewa sun kafa su ma ofishin jakadancin su, wato ya zama na al'umma ɗaya, al'umma biyu da kuma wato ƙasashe biyu a wannan sashi na wato ainihin Palestine, ko in ce wannan wato yanki na Gabas ta Tsakiya.
Suna so a wanke shi ne.
Ya kike ganin wannan kiran da yake?
To
Ga duka alamu ba shi kadai ba ne ko?
Dama kaga idan muka ce Faransa, duk abin da Faransa take yi ba ta yi a banza. In kaga cewa yawa Akwai moriyar da za ta samu a wannan wajen, za ka ga cewa za ta dage ta nuna goyon baya ga wannan wajen.
Ta san akwai moriyar da take samu.
In ta nuna hakan, to za ka ji abin da zai biyo baya. Dama mu mun san cewa akwai abin da take buƙata da ta fara fitowa a matsayinta da take nuna cewa ƙasar Falestino za ta wato samu 'yancin gashin kanta. To ka gani?
Kin san hankalin al'umma ya fi karkata kan Faransa saboda ita ƙasa ce ta dindindin, mamba ce ta dindindin ko a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Sosai. Dindindin, yawwa. To ka gani, abu ne da ba abin mamaki ba ne da wannan ƙasa, ko kuma a ce ga abin da take buƙata a ƙasar wato Falestino. To mu dai fatan da za mu yi dai, muna fatan Allah ya dawwamar musu da zaman lafiya. Fatan mu kenan, da kuma Allah ya kawo ƙarshen buɗe wutan da ake yi a wannan ƙasar ɗin, da kuma samun zaman lafiya na dindindin.
To insha Allah sakamakon wannan zaman da suka yi a jiya ne ko a Majalisar Ɗinkin Duniya, insha Allah sakamakon ne zai bayyana komai, koko yaƙin ya zo ƙarshe koko bai zo ƙarshe ba.
Sosai.
Amma da yawa na ganin akwai tabbacin cewa wannan yaƙi an kawo ƙarshen shi.
An kawo ƙarshe.
To insha Allah ƙarshen tattaunawar mu kenan.
Insha Allah.
Masu kallo da sauraro, a nan za mu naɗe taburman shirin ƙarƙashin jagorancin waɗanda suke taimakawa na yau da kullum. Muna ɗauke da Adamu Sadu injiniya a ɗakin watsa shirye-shirye ƙarƙashin babban mai gidan Hausa Bakwai Malam Abdullahi Sadu, da mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba da na gabatar da shirin tare da Maimuna Abdullahi muke ce da ku mu haɗu gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum lahi wa barakatuh.